Daga ishaku.com. Ina sunan malamin?
Sunana Masud Muhammad na ta'ala, kuma assistant secretary na Amateur Soccer Committee, Birnin Kebbi, Kebbi State.
Masha Allah, na gan kuna gudanar da kwallo. Da wace kungiya da wace kungiya ce ake buga wannan kwallon a yau?
Eh, alhamdulillahi, ana buga wasa ne kusan ƙarshen league, wasan da aka fi sani a home and away, wadda aka bugawa yanzu tsakanin Lion Stars da Makirar Gandu Bila, wato Villarreal kenan.
Masha Allah, kaman yanzu ya za ka iya bayyana irin wasan, yadda su masu wasan suke taka leda?
Eh, alhamdulillahi, a su shugabannin kungiya sun yi kokari ne na su kawo ma mutane wannan wasan a babban filin wasa na nan jihar Kebbi, wato Halar Abdul Stadium, ba don komai ba kuma don saboda irin wannan kwallo da ake yi tsohuwa adawa ce ita ta aka ɗauko kuma an ka kawo nan. Kuma alhamdulillahi, 'yan kallo an burge su, kuma mu kwamiti, alhamdulillahi, saboda muna son mai duk abin da za mu yi waɗanda mutane suna so na yi, kuma wasa alhamdulillahi ga tana.
Masha Allah, kamar yanzu akwai wasu manya a cikin jihar Kebbi ko gwamnati da ta kawo muku a tallafi kamar ga irin wannan wasa da kuke shiryawa?
Eh, alhamdulillahi, hakikanin gaskiya ta wannan gwamnati ta Alhaji Atiku Bagudu, fi sabilillahi ba mu taɓa samun ci gaba gehen wasa irin this time around ba, saboda babu lokacin da za a aiko competition daga national level a ce Kebbi ba ta je ta yi participation ba, bai taɓa yiwa. Muna mai godiya. Haka kuma PE ne Alhaji Faruku, ina muna godiya gare shi saboda bai ban matasa baya ba, ya yi ƙwallon nan, ya yi shugabancin ta, duk abin da ake so yana basuwa. Muna ƙara godiya gare
Daga ƙarshe, kaman me kake bukata ƙari daga gwamnati da kuma kira ga matasa da kuma sauran jama'a game da harkar kwallo a cikin jihar Kebbi?
Eh, ina kira ga matasa da su sani cewa harkar kwallo harka ce wadda yanzu ta kasuwanci ce. Muna gani cikin TV ga 'yan kwallo nan ana cewa wannan naira kaza ake bashi, wannan an sai shi miliyan kaza, wannan ga abin da yake samu. Sannan da'a ita ce za ta kai mu ga wannan mataki na ci gaba. Ina kira ga matasanmu 'yan kwallo da su mai da hankali, su yi da'a ga kwamiti, su yi da'a ga kwace-kwacensu, a zauna a samu abin da ake son ci gaban harkar wasan kwallo a jihar Kebbi. Haka kuma shugabanninmu da ke nan, ina ƙara kira gare su da su dubi stadium ɗinmu. Na san cewa hannu ɗaya bai ɗauka jika. Gwamnati ɗaya a batta a ce za ta yi wancan, za ta yi wancan, to ba zai yi ba. Ina kira ga masu hannu da shuni da kamfaninnika da su shigo cikin harkar wasan kwallo domin a samu ci gaba.
To, mun gode.
Thank you very much.